Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Injiniya Bashir Muhammad, kuma ni haifaffen wannan unguwa ne na Badiko. A Badiko aka haife ni, a Badiko na tashi, na yi karatuna a Badiko na fara, kuma har yanzu ina zaune a Badiko ne da iyayena da 'yan uwana da abokai da iyali gaba ɗaya. Wato kam duk wanda aka haifa a unguwa, ya tashi a unguwa, ya yi karatu, ya samu tarbiyyarsa a unguwa, duk abin da ya samu na rayuwa, dalilin tarbiyyar nan da ya samu a wannan unguwan shi ne ya sa ya samu wannan ci gaba. To dalilin da ya sa muke da kishin wannan unguwa saboda contribution da unguwan nan ta bamu na tarbiyya, na zamantakewa da mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Dalilin da ya sa kenan muke kishinta saboda mun samu tarbiyyar nan da ya sa muka fita, mutane suna alfahari, suna alaƙa da mu na ci gaba da sauransu. To shi ya sa muke so mu ma mu taimaki unguwar. That is what abin da Bature yake cewa to pay back. Abin da ka samu daga unguwar nan na tarbiyya da ci gaba, kai ma ka ba wa unguwan, saboda akwai yara da suke tasowa yanzu, su ma su samu irin wannan ci gaba da ka samu. Babban dalilin da ya sa muke ainihin kishin unguwar nan kenan, saboda irin tarbiyya da muka samu. Wannan kam gaskiya ne. Shi rayuwa gaba ɗaya, daga haihuwar mutum har zuwa barin duniyarsa, cycle ne. To mu a Badikon nan, a nan aka haife mu, mun ga mutanen da muna tare da su sun bar duniya, kuma yakan kai, mun kai ga lokacin da an gama, mutum ya bar duniya, an yi masa sutura, an yi masa sallah, ana tunanin yadda za a kai shi ainihin inda mutane, inda ake ce ma ainihin permanent home. To amma sai ka ga ana ta dabur-dabur wajen neman motar da za a kai mutum. Wannan shi ya jawo hankalinmu gaskiya. Muka ga ya kamata, tunda wannan wajen, kamar yadda na ce, inda aka haife mu ne, inda muka tashi ne, inda muka samu tarbiyyarmu ne, ya kasance haifi yaro ya tashi a unguwa, ya aiki a unguwa, mutum ya zo lokacin mutuwar mutum, mutum ya mutu, an masa sutura, an masa sallah, amma wajen kai shi makabarta sai ga ana dabu-dabu ana neman motar da za a kai shi. Wannan shine ya jawo hankalin muka to ya kamata the first thing da za ka yi shine ita gawa ita ma tamu ce, ko ba haka ba? Har kuna so ku taimaki al'umma, ya kamata ku taimaki har mamata. Mamaci ma yana buƙatar naku gudunmawa. To ɗaukan mamacin nan ka kai shi ainihin gidansa, shi ma is a contribution da ya kamata al'umma ta bashi. Wannan dai shine babban dalilin da ya sa mu ma muka ga ya kamata mu ba da namu gudunmawan, ba da namu contribution ɗin. Muka haɗu abokai, muka ga a Badiko dai na farko in za a kai gawa sai an nemi mota. Sai ga sometimes ana ta jira. Kuma gawa idan aka riga aka yi mata sallah, an mata sutura, an mata sallah, the best thing is a hanzarta, haka addinin mu ya gaya mana. To amma sai ga sometimes ana ta up and down ana neman motar da za a kai ainihin mamacin nan zuwa gidansa. So dalilin da yasa kenan muka zauna abokanmu muka ga to ya kamata the first thing, let us try and help wannan unguwa ta ainihin wannan fanni. Shi yasa muka haɗa kuɗi, wa'ansu manya ma a Badiko suka taimaka mana. Muka samu muka siyo motar nan, muka yi mata rijista, muka danƙa ta hannun masallaci a Badiko, saboda mun fi samun kwanciyar hankali idan kwamitin masallaci suna kula da wannan mota, saboda kun san wannan mota ta zama yanzu mota ta Badiko. To idan aka ce za a miƙa ma wasu, suna iya ainihin wajen kula da ita suna iya wasa da ita. Saboda haka muka ɗauka muka miƙa ma masallaci. Ta kwamitin masallacin santa su suke kula da motar nan, su suka sama mata direba. Idan za a je makabartan nan su suke ainihin screening mutanen da za su hau motar nan a ɗauki gawa a kai ta.
To dai babban dalilin da ya sa muka yi wannan, saboda mu ma muna so mu contributing to our own community.
Abdul CD on the beat.
To kamar da yadda na faɗa da farko, idan ka tashi a unguwa, tarbiyyarka da rayuwarka gaba ɗaya unguwan nan ta baka. Mutanen da suke unguwan nan su suka taimaka ka samu tarbiyyar nan. Mutanen nan da suke unguwan nan su suka rene ka ma za mu ce gaba ɗaya har ka kai matsayin da kake. To it is time now for you to pay back. Sorry, I'm using English. Wannan yanzu lokaci ne da kai ma ya kamata ka ba da gudunmawa ga al'umman nan da suka taimake ka wajen tarbiyyarka. Kuma al'umman nan akwai yara da suke tasowa. Kuma yaran nan, musamman su a marayun nan da kake magana a kai, za ka ga yara ne da iyayensu tare muka tashi da su. Abokanmu ne, 'yan uwanmu ne, maƙwabtanmu ne. To kaga yara sun zama yaranmu. To in ko za ka taimaki ka sa ɗanka na cikinka a makaranta kuma ka ba shi kayan sallah in sallah ta zo, to ko ɗan abokinka wanda baya duniya shi ma ya zama kusan haƙƙi a kanka ka yi masa. To wannan shine babban dalili, kuma bugu da ƙari addininmu ma ya encouraging wannan. Wa'annan su ne manya-manyan dalilan da ya sa gaskiya muka ga ya kamata mu fara irin wannan abun, mu taimaki ainihin especially yara da suke marayu. Kuma akwai plan da za mu extending to wa'ansu yaran da su ma suna cikin garin, suna cikin unguwan, iyayensu suna nan amma ba masu ƙarfi ba ne. Akwai wannan plan ɗin kuma insha Allahu da taimakon Allah su ma za mu kai gare su.
To kasance.
Alhamdulillah, babban fata na ga wannan unguwa, babban fata na ga wannan unguwa shine unguwa ta samu zaman lafiya, unguwa ta samu ci gaba, ci gaba ta fannin ɗan adam, ci gaba ta fannin amenities, infrastructure da sauransu. Ci gaba ta fannin ɗan adam, yara da suke tasowa yanzu ya kasance gobe akwai irin mu barkatai wanda za su zo tunaninsu kawai su zo su taimaki unguwan nan. Ci gaba ta fannin kuma amenities da infrastructure shine ya kasance unguwan nan an samu haɓaka wajen kasuwanci, wajen manya-manyan ma'aikata. So wannan ita ce babban burina ga wannan al'umma ta Badiko, kuma insha Allahu za a kai ga haka. Tunda yanzu ma akwai wannan ɗin, ana samun ci gaba daidai gwargwado. Yara kuma akwai yara da suka tashi 'yan unguwan nan sun fita sun je wata al'umma kuma ana ƙaruwa da su a wannan al'umma. To irin wannan shine babban burinmu, ya kasance yaro da ya tashi a Badiko, ya samu tarbiyya a Badiko, idan ya je wata al'ummar za a yi alfahari da shi. Wannan shine babban buri da baya wuce haka dama, insha Allah.